Fasalu fasali wata jibu salatu al mayyit, wajibi ne yi wa matacce sallah. Wa yaqumul himam, liman zai tsaya hiza'u ra'sir rajuli, daidai kan namiji, idan namiji ne daidai kansa. Wa wasatil mar'atu, kuma tsakiyar mace. Wa yukabbiru arba'an, zai kabbara huɗu, aw khamsan ko biyar. Wa yaqra'u ba'da takbiratul ula, bayan kabbara farko zai karanta fatihatul kitabi wa sura da kuma sura, in ji shi ana. Wa yad'u baina takbiratani, a gane dukkanin baina takbira tsakanin kabbarorin kuma mutum zai dinka yin addu'a bil adiyatil ma'asura, da addu'o'in da aka rawaito. Wala yusalli alal menene algali wa qatil nafsihi, ka gane, wal kafiri wa shahidi, wa yusalli alal menene qabr wa alal ga'ib. Ka gane, ba a yi wa wanda ya gululi a cikin ganima, ya yi cuwa-cuwa, eh, barawo wanda ya sata, a'a ba barawo ba, a sariko barawon ganima. Wa qatil nafsihi, da wanda ya kashe kansa ba za a masa sallah ba. Wal kafir, haka ma kafiri ba za a masa sallah ba. Wa shahid, haka ma wanda ya shahada ba a masa sallah. Ya isa wannan shahada ta isan mar. Wa yusalli ala qabri, ana yi wa kabari sallah. Idan ba a taɓa ya mutum ne sallah ba, aka tabbatar an binne shi ba a yi masa ne, to za a iya zuwa kabarin a yi masa sallah kamar da manzo Allah ya wa wata mata. Wa alal ga'ib, haka ma wanda ma baya gurin, in aka tabbatar inda yake can ba a yi masa me. Fasalin wa yakunu al-mashhur bil jana'iz sari'an, tafiya da jana'iza da gaggawa ake yi, ba a tafiya hankali, bayan ga ake ba, ana sauri ne. Wal mashayu ma'aha, da tafiya tare da ita. Wal hamlu laha, da kuma ɗaukar ta, sunnatin sunna ce. Wal mutaqaddimu alaiha wal mutaakhiru anha sawa, da wanda yake gaba da wanda yake baya duk ɗaya ne. Wa yukrahu ar-rukubu, makaruhi ne ma a ɗauki abin hawa, a ce za a kai mutum makabarta kuma sai a hau motoci, makaruhi ne, amma an kan yi babu laifi. Wa yahrumu na'ayi, haramun ne sanar da mutuwa ta matacce. Na'ayin da ake nufi shine sanarwar a ko ina a ji, to a gaya mutane me, we regret to announce the untimely death of YY. Ya mutu, ya mutu kawai, za ku je ku kawai dai kalla sai ya alamuna ne zai sani, shi ne na'ayi. Waniyaha, da kukan mutuwa mara ma'ana. Anniyaha, kun gane kukan mutuwa mara ma'ana? Wayyo Allah, za mutu na lalace, irin wa'annan kuka. Ce laysa minna man shaqqal juyub wa darabal hudud wa da'a bi da'awal mi jahiliya. Wattiba'uha bin nari, kan na abita da wuta, a kunna kamar kendira, kamar yadda zaka ga wutar wasu na yi, ana bin wuta, haramun. Wa shaqqul jaybi, da yaga ajuhe na riga. Wa du'a'u bil wail, da kuma yin addu'a da azaba, wa subur, da halaka ga mutum. Na mutu na lalace, dama kaza kaza, Allah ya ƙa, babu laifi, wannan haramun. Wala yaqudul muttabi'u laha, wanda duk ya bi jana'iza ba zai zauna ba hatta tu za a sai aje ta a ƙasa. In kai wannan ne zaka samu kiraɗi guda. Wal qiyamu laha mansukh, in za a wuce da jana'iza a miƙe tsaye, ya ce an yi nasakin hukunci. An gani kamar da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, har an wuce da jana'iza ma ta kafiri, amma ya miƙe, aka ce bai Yahudi ne, ce alaysat nafsan, ce ita ba rai ce. Fasalin wa yajibu dufnul mayyiti fi hafaratin. Ka gane? Wato yana zama wajibi a binne matacce cikin rami tamnaquhu min as-siba'i, da za ta hana dabbobin daji cinye shi. Wala ba'asa bimme lidurhi wal Lahadi aula. Babu laifi a durhi, durhi shine shakku wannan da ake haƙa rami a tsakiya, amma wal Lahadi aula, yin Lahadi shi ya cancanta, wanda za ka yi shi a gefe. In a gefe ake yi shi ramin, ka san mu duk kusan wanda ake zarhu ɗin, a haƙa rami sai kuma a haƙa mai ɗan ɗaki, yawwa. To su kuma can in suka haƙa rami sai kuma a je gefe sai a rami, sai a ajiye shi, sai a rufe. Laka za ka ga ramin, amma ba za ka ga inda aka binne mai gawar ba, domin an je kuma ana sa sai a sa abin. Kamar magana sa da Ibn Abi Waqqas ya ce in ya mutu, ya ce ilhadu liyal la'ad wansibu alayya liban kama suni abi rasulillah, ya ce ku sanya min lahad. An gane?
Kuma ku sa bulo ku toshe kamar da aka yi wa manzon Allah. Mu ci gaba ko? To wallahi aula yin lahadu ya fi. Wa yadkhulu mayyit min mu'akhir al-qabr. Za a shigar da matacce daga can ƙarshen kabarin. Wa yudhaw ala janbihi al-ayman. Ana sanya shi akan ɓangaren jikinsa na dama ne. Mustaqbilan, yana mai fuskanta al-qibla. Wa yustahab haswa turab min kulli man hadar thalatha hasayat. Mustahabi ne ga duk mutumin da ya halarci wannan jana'izar, aƙalla dai ya zuba masa turbaya aƙalla sau uku. An gane, duk wanda ya halarci wurin mustahabi ne. Wala yurfa'ul qabru ziyaratan ala shibr. Ba a daga kabari ya wuce taki ɗaya haka. Wannan kuma shine sunna. Sunna. Ka kabar mu Allah ya sauke na mutane. Muna mai raka ga to haka ba. Kada ya kara akan shi. Wa ziyaratu lil mauta mashru'a. A kaiwa matattu ziyara an shar'anta ta. Wa yaqifu za'iru, wanda ya ziyara kuma zai tsaya mustaqbil al-qibla, yana kallon al-qibla in ka kai ziyara. Wa yahrumu ittikhadhul qubur masajid. Haramun ne mutum ya riƙe makabarta ya zama shine masallatai. Wa zukhrafatuha, da kuma a ƙawata kaburbura baya halatta. Wa tasrijuha, da sanya fitulu a makabarta. Sai dai yanzu ku ɗan sa fitila saboda ɓarayi. Mutane ba mutunci gare su ba. Wani haka kawai zai zo makabarta sai ya ce wai an bashi abin da ya je ɗauko gashin matacce. Wal qu'ud alaiha, da zama akan makabarta baya halatta. Wa sabbul amwa, da zagin matattu. Wa ta'aziyatu mashru'a, yin ta'aziyya Allah shar'anta shine ka san faɗa mutum maganganu masu daɗi wanda zai ɗan kwantar da hankalinsa. Wa kazalika ihda'u ta'am li ahli mayyit. Haka ma ba da abinci ga ma'abota wanda aka yi wa mutuwa shi ma ya halatta, ba wai su je a kai kuma su baka ne abinci ba. Amma babu laifi in kaga kana jin yunwa in aka yi mutuwa ka je, saboda matsalar mutanen maruwata ne, ba sa ba da abinci sai an mutu a gidansu. To ka san dole za a je a ci abinci, wanda kuma ya ci abinci bai taɓa ci ba sai ranar. Wani ya ce bai taɓa shan suwa mota ba a duniya sai da aka yi mutuwa. Kaga yanzu ko ma ka ce bai ce Allah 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 bai mai ba, ka san ya faɗa. Dan gane?